Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan madda ta farko daga cikin waɗancan maddoji 13 da muka ce. Wannan madda ɗin ita kuwa ita ce maddul wajibul muttasil, inda muka yi bayaninta kuma muka buga misalai. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga ma'ana ta madda ta biyu kuma da misalan ta kamar da za mu gani a rubuce. Madda ta biyu ita ce almaddul ja'izul munfasil, ma'ana madda wadda za a samu harafin madda da harafin hamza daban a rarrabe cikin kalma daban-daban, saɓanin waccan wadda mun kai waddul wajibul muttasil wadda za a samu harafin madda da kuma harafin hamza a cikin kalma ɗaya. Wa huwa an yakuna harful maddi fi kalimatin wal hamzatu ba'daha fi kalimatin ukhra. Ma'ana a samu shine ita maddul ja'izul munfasil ita ce a samu harafin madda a cikin kalma ɗaya sannan kuma harafin hamza ya biyu cikin kalma ta daban, ma'ana su zama a rarrabe. Wa yumaddu jawazan bi arba'in aw khamsu harakatin. Yin maddad wannan ja'iz ɗin shine halal ne, sannan kuma ana janta da harka a huɗu ko kuma harka biyar, ma'ana ja. Nahau misali inna, nan idan muka ce inna, nan kun ga inna kalma ce mai ma'ana, ma'ana mu in ji Allah. A'taina, kun ga hamza ita ma ta koma ta haita daban ba cikin kalma guda ba. Sai ka karanta inna a'tainaka al-kautsar. Sai misali na gaba, inna anzalnahu. Muhallin shahid nan idan muka ce inna, nan kalma ce ta daban mai zaman kanta, kuma ga harafin madda mun samu alif. A anzalnahu afwan, nan shi ma mun samu mai hamza ita ma cikin kalma daban. Sai mu karanta inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sai misali na gaba, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Idan muka ce wa ma, nan mun samu nan wa ma shi ma yana da ma'ana. Adraka kun ga shi ma kalma ce ta daban, ga harafin madda nan sannan kuma ga a cikin kalma ɗaya, sannan kuma ga harafin madda nan hamza afwan ya zo cikin kalma ta daban. Sai mu karanta wa ma adraka. Sai misali na gaba, wa ma umiru. Idan muka ce wa ma, nan mun samu alif madda, umiru shi kuma mun samu hamza cikin wata kalma ta daban. Sai mu karanta wa ma umiru, nan ma mun samu mi madda biyu cikin a aya guda. Kun ga nan shi ma umiru illa, nan ai kun ga wawul maddi ne, sannan kuma next to shi mun samu mi hamza. Wa ma umiru illa liya'budullah, har dai zuwa ƙarshe. Sai misali na gaba, allazi. Idan muka ce allazi, nan mun samu harfu maddin. An qada, nan kuma ya cika ma'ana. Allazi kalma ce mai zaman kanta, an qada ita ma kalma ce. Kun ga harfin maddin da hamza suna rarrabe daban-daban. Sai mu karanta allazi anqadha dhahrak. Sai misali na gaba, kalla innal insana. Idan muka ce kalla, a'a hake na misali da fassara, amma kun ga ai ita kalla daban take, kalma ce mai cin gashin kanta. Inna shi ma daban yake. Kun ga ya cika sharaɗin mi a har abin nan hukuncin maddul ja'izul al munfasil, ma'ana ga harfin maddin nan alif, sannan ga hamza nan cikin kalma daban-daban. Sai mu karanta kalla innal insana la yatgha. Sai misali na gaba, ma aghna. Idan muka ce ma, ga harfin maddin nan mun samu ma, shi ma yana da ma'anar shi cikakka. Aghna shi kuma kalma ce ta daban. Sai mu karanta ma Ma kasab. Muhallin shahid ma aghna. Sai misali na gaba, idan muka ce allazi, nan mun samu harfu maddin, gaba da shi mun samu mi harful hamza, ma'ana harfin maddin. Idan muka ce allazi, nan ya ɗauki nashi ma'ana, yana iya zama ya zama kalma mai zaman kanta, kalma daban. At'amahum shi ma ya zama kalma daban. Sai mu karanta allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf har zuwa ƙarshe dai. Sai a wa amanahum min khawf. Wannan shine. So a taƙaice abin da nake so mu fahimta a nan shine ita maddul a ja'izul munfasil ita ana yin ta ne idan aka samu harafin madda ya zo cikin kalma, sannan kuma hamza ya biyo bayanta a cikin wata kalma ta daban. Saɓanin ita maddul wajib wadda za a samu harafin hamza da na harafin madda a cikin kalma ɗaya. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.